Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda a yau za mu fara kawo muku wannan daddaɗan littafin mai suna Wacece Ni Sanadin Kukana na Fauziya Tasi'u Umar, wadda aka fi sani da Ummu Hairam. Wacece Ni Sanadin Kukana littafi ne wanda ya haɗa abubuwa kamar haka: tausayi, jarabawar rayuwa, maraici da zazzafar soyayya da kuma karamci. A yau za mu fara kawo muku wannan daddaɗan littafin, ku buɗe kunnuwanku sannan kuma ku gyara zama domin sauraron wannan labari cikin nishaɗi a cikin wannan shiri namu. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan marayu na Tudun Murtala nan ne na leƙa, inda na hango wata matashiyar budurwa kyakkyawa mai ƙarancin shekaru, wadda idan muka ɗauke ta muka aza ta a mizani ba za ta wuce shekara 16 ba zuwa 17. Hannunta riƙe yake da tsintsiya, da alamun shara take yi, tana sanye cikin wata baƙar atamfa mai ratsin jan zane da daddaɗewa ya sa ta koɗe ta jeme ta zama toka-toka. Marwanatu! Marwa! Ke Marwa! Dan ubanki ba magana ake miki ba ne, shegiya karfa mai ƙashin tsiya. Arziki yana kiran ki tsiya tana mai da ke baya. Ni ban taɓa ganin muguwar yarinya mai tamola da arziki irin ki ba. Ƙwas ta mai maganar ta zuba mata rankwashi tare da cewa ja'ira, idanunta irin na aljanu. Ki je hajiyan nan ce ta dawo ta ji amsar ki, idan kuma na ji kin ce mata a'a, wallahi sai na kashe ki, sai dai uwarki ta yi cikin ki ta haife ki a titi ta ƙara haihuwar wata shegiya annamimiya makira. Simsim ta shige ɗakin tana sharar hawaye, ta kafe a bakin ƙofar tana kuka mai cin zuciya, tana jin dama ba a halicce ta a wannan magantalalliyar rayuwar ba, mara tagomashin farin ciki ko na gamin gafara. Shigowar Nani Indo ne ya sa ta shiga ɗakin da sauri ta durƙushe a ƙasa cikin rawar murya ta ce, "Ga ga ga ga." Kafin mutanen da ke ciki su yi magana, Nani Indo ta cafe da cewa, makira mai ƙashin tsiya, ga ta nan da ƙyar na tanƙwasa ta ta amince za ta bi ku, amma da sharaɗi ɗaya, kada ku kuskura ku faɗa wa shugabannin gidan nan cewa ga dalilin ku na tafiya da ita. Kawai ku zo musu da sigar taimako za ku yi. Dama yara sun yi yawa, gwamnati babu kula, neman kai muke da su, balle wannan kinibabbiyar yarinyar su muka sau da ta addabi kowa, duk sa'anninta mun aurar da su, amma ita kowa bai yi mata ba. Sai ka ce bugun iska. Miƙewa 'yar gajeriyar matar fara mai bayyanannen kyau ta yi, saɓanin Marwa da take chocolate mai sihirtaccen kyau, ta ce, ba kya gajiya da surutu Nani, ni dai kin biya ni, dole zan yi miki ihsani. Na san wannan hanyar ita ce kaɗai za ta kai mu ga inda muke so mu kai Umma. Zo mu je gama da su, ai kuɗi ba yaran da ba sa ji. Mijina ya nuna yana son yin ɓoyayyen aure da ke yarinya, dole za ku yi ba don komai ba sai don mu kwashi albarkar jikinki. Ki ba mu sanyin idanuwa sannan mu sallame ki. Gurin shugaban gidan marayun suka je, ba a yi wani dogon turanci ba suka gama komai aka ba su ita. Tana kuka tana komai suna ƙyararta suka fito tana turjewa, amma don rashin imani har da haɗa mata da duka sai da ta shiga motar sannan suka ƙyale ta. Haɗa kanta da gwiwa ta rungume 'yan tsummokaranta tana kuka mai tsuma zuciya. Haka suka lula cikin garin Kano, kanta yana ƙasa bata ɗago ba, saboda koda ta ɗago ma babu abin da za ta fahimta sai sunayen abubuwa, tunda ba sanin ko ina ta yi ba. Kullum suna kulle a gidansu, sai dai wasu tsirarun mutane masu saurin imani su kawo musu ziyara. Ba don kada Marwa ta yi ƙarya ba, za ta iya cewa tun da aka halicce ta bata taɓa fitowa wajen gidan marayun ba sai yau. Sun yi tafiya mai tsayi sannan suka shiga cikin wata babbar unguwa.
Mai suna Badawa Layout cikin Nasarawa Local Government. Gaban wani katafaren gida suka tsaya, matar da ta ji an kira. Gaban katafaren gidan da suka tsaya, matar da ta ji an kira da suna Hajiya Ra'isa ta yi hon, aka buɗe mata ta shiga. Wasu zunduma-zunduman motoci ne a harabar gidan. Ita ma ta samu guri ta yi fakin, ta buɗe ta fito. Wacce aka ambata da Umma ta fito ta buɗe ƙofar baya ta finciko hannun Marwa ta ce, "Ke dalla malama, ki wa mutane shiru, banza kawai, ai da gaske ƙashin tsiyar ce da ke, ba don haka ba meye abin kuka, an rabo ki da wancan ƙazamar rayuwar ta gidan marayu." Yatsina fuska Hajiya Ra'isa ta yi tare da tsartar da yawu ta ce, "Ni fa wallahi kallonta kaɗai ɗaga min hankali yake, na ji amai yana taso min." Wata ƙofa suka shiga, ita dai Marwa tana tsaye sororo cikin hawaye, ji take yi da ma ta buɗe idonta ta ganta a gidan marayun da ta baro. Tsawa ta ji an daka mata da ta sanya ta sakin fitsari saboda firgici. Ta ce, "Ke wai wace irin banza ce, to ubanki kika tsaya kina yi a nan?" Daidai lokacin da ta ɗago kanta, daidai lokacin da wani matashin magidanci yake fitowa daga cikin wata mota da ke tsaye a gurin, ya kalli Marwa sheƙeƙe ya taɓe baki ya wuce ciki. Ita ma kama hanyar shiga ta yi ta bi bayansa yana taka ƙafarsa ita tata. Ya juyo ya dube ta, ya kawar da kai ya ce, "Lafiya?" Baya ta yi da sauri daidai lokacin da Hajiya Ra'isa ta fito daga wata ƙofa ta nufo shi da sauri, suka rungume juna da sauri. Marwa ta rintsa idonta ta juya baya da sauri saboda iyakar saninta hakan iskanci ne, haka Nani Indo take faɗa musu. Ta jima a tsaye ba tare da ta san meye yake wakana tsakanin ma'auratan ba, kamin ta ji an sakar mata rankwashi ta buɗe idonta da sauri ta sauke shi akan Hajiya Ra'isa. Ta sake yatsina fuska ta ce, "Kin tsaya mana a ka sororo tsabar munafunci, ki shige daga cikin ki yi wanka, akwai kaya a ciki, ki canza waɗannan yagalgalallun kayan ki zo ki ji aikinki a gidan nan." Sum sum ta bi hanyar da aka nuna mata, ɗakin a buɗe yake saboda haka shiga kawai ta yi. Tana ƙarewa ɗakin kallo, komai da ke ciki sabo ne dal, da alamun ba a daɗe da zubawa ba. Duk wata kusurwa ta ɗakin sai da ta bi ta da kallo kamin ta yi ƙarfin halin ɗaga ƙafarta da ƙyar ta tura ƙofar ta kulle ta shiga banɗakin. Tsayawa ta yi, ta ma rasa ta ina za ta fara saboda yanda bathroom ɗin yake kamar glass. Takawa take da sanda-sanda saboda tsoron kada ta faɗi. Ta tsaya jikin wani dogon abu da ake jera kayan wanka kala-kala. A tsorace ta rinƙa zare kayanta har ta gama ta kunna ruwan sanyi. Da taimakon ilimin sakandare ɗinta da ya zame mata alkhairi a wannan ɓangaren, har dogon gashinta baƙi sai da ta kwance wanda ya cukwikwiye saboda rashin gyara, sai dai ta wanke. Miƙewa ta yi ta mayar da kayanta tana yaba ni'imar da ahalin gidan suke ciki. Wankanta na yau ma na musamman ne. Fitowa ta yi ɗakin ta ɗauki wasu kaya a kan gadonta ta ƙare musu kallo, riga da siket ne na English. Ta jima tana juya kayan kamun ta yi ƙundumbalar sanya su a jikinta. Sun kuwa zauna mata das, 'yan matsakaitan kaya ne. Boobs ɗinta da ba su sami arzikin bra ba suka tsaya curko-curko a cikin rigar. Kayanta ta buɗe ta ɗauki wani wankakken jemammen hijabi ɗinta ta sa ta zauna tana so ta yi sallah amma ba ta san alƙiblar ba. Ta nan ne ta zauna tana tunanin abin da ya dace ta yi, ta ji an buɗe ƙofar an shigo. Wata mata ce dattijuwa ɗauke da kwanukan abinci ta ajiye a ƙasa ta ce, "Sannu da zuwa Hajiya, gashi Allah Alhaji Marwan ya ce a kawo miki abinci ki ci." Ɗagowa Marwa ta yi da sauri tana kallon matar, ga tambayoyi a bakinta amma babu damar yin su saboda maganar ma wuya take yi wa Marwa. Ƙasa ta yi da kanta a hankali cikin sassanyar muryarta ta ce, "Ina ne alƙibla?"
Dubanta dattijuwar ta yi ta ce, "Miro ɗin nan za ki kalla." Ta miƙe ta ce, "Idan kin yi sallar zan dawo 'yar nan kin ji, yau gidan cikin 'yanci muke. Hajiya Mulkatu ba ta nan, an ɗaga zuwa China za a je a ci tsutsa." Ita dai Marwa bata ce komai ba, ta tayar da sallarta, Magrib ta yi sannan ta yi isha. Ta zauna tana azkar kamin ta miƙe ta ji an sake buɗe ƙofar an shigo. Ta juya ta kalli mai shigowar, wannan dattijuwar ce. "Alhaji yana son ganin ki a falon sama." Ɗagowa ta yi da sauri tana dubanta ta yi murmushi ta ce, "Ya ce na yi sauri, bacci yake ji." Kamo hannunta ta yi ta ce, "Meye sunanki 'yata?" Limshe manyan idanunta ta yi ta ce, "Marwanatu." Dattijuwar ta kalle ta ta ce, "Na daɗe ina mafarkin zuwan wannan sunan da surar nan gidan nan. Ina tunanin ke ce za ki zama ƙarshen mulkin mallakar Hajiya Ra'isa a gidan nan. Mace ta ƙanƙana komai ta hana komai gudana, ta samu mutum sai juya shi take kamar waina." Banda kallon babu abin da Marwa ke bin dattijuwar da shi ta ce, "Ya sunanki?" Murmushi ta ta ce, "Sunana Zulai, shekara ta 12 ina aiki a ƙarƙashin mai gidan nan. Tun da nake tare da shi ba mu taɓa samun saɓani ba saboda miskili ne, magana ma sai ya ga dama yake yin ta. Ya auri matarsa ta farko Juwairiya, auren zumunci ne, ta rasu kan gaɓar haihuwa daga ita har jaririn. Bayan shekara 2 ya ɗauko mana alaƙaƙai ɗin nan da ta zo ta gama da komi na gidan nan. Ta gama da zuciyarsa, ta hana masa gurbin da zai sa wata mace a ciki. Yanzu ke ma na sani tabbas akwai manufa a cikin zuwanki gidan nan. Ta tafi China, ta ce za ta iya ɗaukar wata 4 a can. Ta yarda da ke ne saboda baki da galihu, ta kawo ki gidanta a matsayin sirri. A yau an ɗaura aurenki da mijinta a gidan marayu, za ku zauna matsayin ma'aurata amma cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba. Ni ma ba ita ta faɗa min ba, ji ne suna hirar da aminiyarta Umma jiya." Gaban Marwa ya faɗi sosai ta ce, "Aure kuma Baba Zulai? Ni ɗin aka ɗaura aure na da wani, wannan wani irin aure ne?" Rufe mata baki ta yi daidai lokacin da suka fito daga ɗakin suka fito falo. Ta bi falon da kallon ƙurilla, gabanta ya faɗi sosai, cikin tsoro take bin kowace kusurwa da kallo ta gidan. Tabbas an shirya rayuwar duniya a gidan, an kashe kuɗi har na hauka. Tun da Marwa take ko a fim bata taɓa ganin tsarin da ya ɗauki hankalinta irin wannan tsarin. Ji ta yi Baba Zulai ta taɓa ta, ta yi firgigit. Ta dawo hayyacinta ta sauke idonta a kan mutumin da ke zaune saman ɗaya daga cikin kujerun. Gurfane Baba Zulai ta yi, hakan ya sa ita ma Marwa ta gurfana. Saukar muryarsa ta ji a cikin jikinta ya ce, "Me ya sa kuka daɗe bayan na faɗa miki bacci nake ji?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Tuba nake ranka ya daɗe, na ji na tarar tana sallah ne." Bai sake magana ba ya nuna mata hanya ta miƙe sumsum ta nufi wata ƙofa. Ita kan Marwa tana tsugune kanta a ƙasa, ta ma kasa ɗagowa ta kalle shi. Sake jin saukar muryarsa ta ya ce, "Shi mutum mara asali duk yanda kai da shi sai ya nuna maka bai samu galihun tarbiyya ba, banda haka meye a cikin gaisuwa?" Sosai maganarsa ta yi mata dukan nan nauyar guduma, ta yi watsa-watsa da nutsuwarta, zuciyarta ta yi wani mugun baƙi, bata san sanda ta ji wani hawaye ya zubo mata ba. Bata jin haushin duk wanda ya yi mata gorin nasaba, amma yau sai ta tsinci kanta da jin ciwon kalamansa. Bai tsimayi me za ta ce ba ya ce, "Kin ci abinci da aka kai miki?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Shashshekar kuka da take yi tsawa ya daka mata ya ce, "Ba na son iskanci, ni za ki sa a gaba ki yi wa kuka, dube ki ko fasali babu, dalla tashi ki bani guri banza kawai." Kamar mai jiran korar tasa take ta miƙe da gudu ta shige ɗakin da ta fito, ta zube a ƙasa ta sake rushewa da kuka ta ce, "Wayyo Allah, me kake nufi da ni ne?" Kuka ta yi sosai har kamar idonta zai faɗi. Kafin ta miƙe ta hau gadon ta kwanta tana ci gaba da rera kukanta, bata san sadda bacci ya ɗauke ta ba. Kiran sallar asuba ne ya farkar da ita, ta miƙe ta ɗauro alwala ta yi sallarta ta koma ta kwanta. Tana jin kanta yana ciwo sai wajen 7:30 ta ji Ana buga ƙofar ta tashi ta buɗe. Gabanta ne ya faɗi sosai ganinsa a tsaye a jikin ƙofar ya zuba mata ido. Ta yi ƙasa da sauri ta ce, "Ina kwana?" Takawa ya shiga cikin ɗakin yana ƙare masa kallo, ya buɗe wardrobe ɗinta yana birkitawa. A kai kaya sosai, bathroom ya buɗe ya gan shi a gyare kamar ba a shiga ba. Ya juyo ya ƙurawa bayanta ido, babu komai a kanta, ta matsa ƙirjinta da hannunta saboda rigar da ke jikinta vest ce. Siraran santala-santalan hannayenta sun ɗauki hankalin shi sosai. Bata ji tahowarsa ba sai jin hannunsa ta a saman kanta. Gabanta ya sake faɗuwa jin ƙamshin turarensa yana ratsa jikinta. Sanya hannunsa ya yi ya ɗago ta sosai, ya riƙe damtsen hannunta ya haɗa ta da jikinsa. Ta baya yana jin ɗumin jikinta na ratsa rigar jikinsa, yana shiga jikinsa ya ɗora kansa saman gashinta. Rintsa idonta ta yi sosai, idonta na zubar da hawaye, jikinta na rawa saboda tsoro da tashin hankali. Wannan wani irin ɗan iskan mutum ne daga ganinta zai zo yana taɓa ta? Bata gama wannan tunanin ba kawai ta ji hannunsa cikin rigarta. Sake haɗa ta da jikinsa ya yi wanda ya sa ta ƙanƙama idonta. Hawaye yana ta zubowa, kwarara kawai suke yi a hannunsa ya sa ya juyo da ita da sauri ya haɗa jikinsa da nata. Gaba ɗaya kuka take sauri tana ihu mai ƙara wanda da yake ɗauke da tausayi. Shit! Saurin haɗiye kukan ta ya ɗora hannunsa a saman fuskarta, inda ita kuma zuciyarta na ci gaba da bugawa, inda ta shiga tsananin tashin hankali wanda bata taɓa shiga irinsa ba. Kallon hawayen da yake zuba ya ce, "Me yasa kike kuka? Ke fa matar aure ce kuma amfaninki kenan na huta da ke. Na so ma a ce kin fi haka jiki yanda ƙashi ba zai soke ni ba, amma yanzu na san za a huta." Yana faɗin haka ya sake wawurarta ya ɗauke ta cak ya wuce da ita. Tana wani irin kuka mai gunji amma ko a jikinsa. Marwan hannu ma ya sa yana ƙoƙarin zuge zip ɗin siket ɗinta. Daidai lokacin Baba Zulai ta buɗo ƙofa tana cewa, "Marwa, baki tashi ba ne? Ki fito kar." Sake shigewa jikin Marwa ya bai ma lura da shigowar Hajiya Zulai ba, haka zalika Marwa. Baba Zulai saboda azabar da yake gana wa yarinya, ita kuwa a hankali ta koma tana, "Oni Zulaihatu, na ga ta kaina, wannan 'yar tatsitsiyar yarinya Alhaji yake lalubewa har yana wani nishi, ni wannan 'yar yarinyar ya za ta yi da wannan ƙaton mutumin, ga tsayi ga faɗi, anya ba zai kashe ta ba kuwa?" Da wannan tunane-tunanen ta shige kicin ta shiga tattara kayan da ta ɓata ta fara wankewa. Shi ko Alhaji Marwan gaba ɗaya ya fita hayyacinsa. A lokacin yake kiciniyar cire mata kayan jikinta, rirriƙe hannunsa take tana wani irin kuka mai ban tausayi tana cewa, "Kada ka yi min haka Alhaji, kada ka keta min darajata, ka tausaya min, ka tausaya ma maraicina, don girman Allah kada ka cutar da ni." Tana yi tana jijjiga shi tana kuka mai tsuma zuciya. Sosai yake jin kalamanta amma jarabarsa ba za ta bar sa ba ya ƙyale ta, saboda shi dai kamin ya kama mace yake tausayinta, amma idan ya kama ta ta zama nama, musamman yanzu da yake ganin damarsa ce ta hutawa da ita, babu mai ce masa dan me. Jin ba zai iya jure kukan ba ne ya sa shi rufe mata baki. Gaba ɗaya hankalinsa na kan ƙirjinta, don ko ranar farko da suka kai ziyara gidan marayu su ne suka fara fusgarsa gare ta, har ya ji yana sha'awar tarayya da ita, kuma sai Allah ya taimake shi abin ya zo daidai da tafiyar 'yar mulkin tasa. Da farko ma bai yi tunanin za ta amince da tsarinsa na auren Marwa ba, ya yi tarayya da ita har ta samu ciki, idan ta haihu su ƙwace ɗan ya sake ta a zuwan Ra'isa ce ta haihu. Amma sai ya ga ta amsa masa cike da farin ciki har tana kafa masa sharuɗan idan har hakan ta kasance to ita za ta huta ya yi ta amfani da wannan yarinyar har zuwa lokacin da za ta haihu. Abin da ya fi ɗaure masa kai shine duk yanda yake da ƙyanƙyami amma bai ji yana ƙyanƙyamin Marwa ba. Hakanan kuma ya yi ƙoƙarin nufarta sosai ba tare da ma ya tuna da irin kukan da take ba. Gaba ɗaya hankalin shi ya fita daga hayyacinta.
Hayyacinsa, wanda ita kuma kwata-kwata bata ankara ba, bata yi aune ba, kawai sai jin hannunsa ta ya riƙo ta da ƙarfin tsiya yana ƙoƙarin lalubarta. Shi ko a ganinsa bai ga abun kuka ba, tunda ba fyaɗe zai yi mata ba, sai dai ya biya sadaki sannan ya shigo ɗaki da ita. Alhaji Marwan haka ya ta ƙoƙarin lalubar hanyar da zai buɗe ta, amma ina, da yake a matse take gam ya gagara. A haka dai ya yi ta ƙoƙari har ya samu sa'a. Wata irin shiɗewa ta yi tare da sauke ajiyar zuciya saboda wani irin abu da ya ratsa kwanyarta da ta ji ya ziyarce ta wanda bata taɓa jin irinsa ba. Marwa tana jin azabar zafi, tana kuka tana ƙunƙunshe baki saboda kada ya sake yi mata irin tsawar da ya yi mata jiya. Sai dai ya jiƙa ta jagab wanda ita kanta ma bata san inda halin da take ciki ba. Gadan-gadan bai wani tsaya ɓata lokaci ba ya nufe ta da sauri, amma sai ya ga ta yi ƙasa lu za ta faɗi, babu numfashi a jikinta. Murmushin mugunta ya yi, ya ɗaga ta cak ya ɗora ta a gadon ya bi ta. Bai wani saurarawa ba yana faɗin, "Ni za ki yi wa hauka yarinya? Wallahi ko gawa ce ke yau sai na yi amfani da ke na ga uban da ya tsaya miki. Dama irin ku ai amfanin ku kenan." Yana gama maganar ya fara karanto addu'ar saduwa da iyali, ya buɗe ƙafafunta sannan ya yi ƙoƙarin haike mata. Da dukkanin ƙarfinsa ya yi amfani da ita da ƙarfin gaske, wanda haka ya sa gaba ɗaya ya gigice, wanda yake ganin tun da yake yawon iskancinsa bai taɓa haɗuwa da irin mace irinta ba. Da ƙyar ya zare jikinsa daga nata ya miƙe yana miƙa, ya kalli yadda take kwance kamar gawa ya ce, "Au, ashe fa suma kika yi, ko ni wallahi na ma manta a sume na yi amfani da ke." Ɗaga ta ya ga yadda ya yi mata kace-kace da jikinta, gabansa ne ya faɗi ya ce, "Ya salam, ashe ɓarna na yi sosai." Gefe ya ajiye ta yana jin wani tausayinta na ratsa zuciyarsa saboda ƙanƙantarta da ya gani yanzu. Yarinya ce sosai, gashi ba ta da jiki ko kaɗan, sai dai tana da manyan gaɓoɓi da alamun idan ta samu hutu za ta yi jikin. Murmushi ya yi sosai ya ce, "Allah ka cika min burina na farko na ɓare dal a leda. Allah saura na biyu shi ma na san za ka cika min. Allah idan har son samu na ne na fi son haihuwa da Ra'isa saboda ita tana da asali. Ka bar ni na huta da wannan saboda ƙuruciyarta." Ya jima yana kallonta ya ma rasa meye ya kamata ya yi mata. Miƙewa ya nufi bathroom ɗin, ya haɗa ruwa mai zafi a bathroom, ya ɗauko ta cak ya tsoma ta a ciki, ya rinƙa danna ta yana gasa ta sosai. Haka sai da ya yi mata ruwa huɗu amma bata ko motsa ba. Hankalinsa fa ya fara tashi saboda bai taɓa tunanin abin da zai kai haka ba. Sake ɗaukan ta ya fito da ita, ya janye bedsheet ɗin ya kwantar da ita a kan tsurar katifa, ya buɗe wardrobe ɗin ya ɗauko wata riga mara nauyi ya sa mata. Ya fita da sauri ya nufi ɗakin Baba Zulai ya ƙwanƙwasa da ƙarfi ta miƙe. A razane ta ce, "Waye?" Bai bari ta ƙarasa ba ya ce, "Ni ne Baba, ki zo ki taimake ni, yarinyar nan kamar ta mutu fa." Cikinta ne ya ƙara da wani ƙululululu, ta yi saurin riƙe shi ta ce, "To ka kira likita mana." Sai yanzu ya tuna da hakan ya ce, "Oh okay, ki zo amma ki duba ta, ina jin tsoro kada ta mutu fa." Ƙarfin hali Baba Zulai ta yi ta buɗe ƙofar ta fito suka shiga ɗakin. Kusan a tare ganin yadda Marwa ke sheme kamar gawa ya yi mugun ɗaga hankalinta. Ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya kada ki mutu, ki yi haƙuri da haka ake sabawa." Muryarsa ce ta sa ta yin shiru. "Dakto, ka zo gidana, akwai wata yarinya da na yi disvirgin nata, wallahi tun ɗazu tana nan kamar gawa. Ina tunanin ma ta mutu." Yana faɗin haka ya kashe wayarsa ya fita falon ƙasan ya zauna yana saƙa da warwara. Zaman gagararsa ya miƙe ya rinƙa zagaye falon har likitan ya zo suka shiga. Fita Baba Zulai ta yi ta zauna a waje, likitan ya caje ta tsaf ya kada kai ya ce, Garin yaya haka Alhaji Marwan? Ita wannan har binta ake ai a hankali, har sai an sassaɓe ta an sussuke ta sannan ake mata garaje, balle ma wannan daga ganin ta ɗanya ce cakal. Saurin me kake yi da kai mata irin wannan shigar? Garin yaya ka huda budurwa irin wannan, bayan na san ka ce ba za ka taɓa neman budurwa ba saboda ka ji an ce duk matar da ya kasance kai ne ka buɗe ta to ba ta gogewa a zuciyarka mutumin. Garin yaya Marwan? Daga masa hannu ya ce, ka ga Nura, ba ƙwaƙwafi na ce ka zo ka yi min ba, komai dai menene kiranka ne ka taimake ni idan za ka iya. Ya san halin abokin nasa sarai, saboda haka ya fara duba ta ya ce, sai dai mu tafi da ita asibiti, ɗan iska ka illata 'yar mutane. Wallahi yarinyar nan Allah kaɗai ya san abin da ta haɗiyo, amma kashe ta kai niyyar yi, ga ta fine girl. Ya lura da gaske Dr. Nura so yake ya ɓata masa rai, saboda haka ya ɗauki Marwa cak ya fita da ita daga ɗakin, ya sa ta a mota suka nufi wani babban asibiti kuɗi da ke unguwar ta Giginyu. Ca likitoci suka yi mata sun ga babbar haja, saboda kaf unguwar babu wanda bai san Alhaji Marwan ba, mutum ne shi dai abin hannunsa bai dame shi ba, mutum ne mai kyauta da taimakon talakawa. Ai kuwa Marwa ta ga ta kanta, saboda har sa'ar ta ɗaya ƙaruwar da ta yi ba ta da yawa, aka yi mata ɗinki, aka ɗaura mata drip tare da zuba mata magunguna a ciki. Yana zaune yana ta kallonta yana tunanin irin ni'imar yarinyar, iyakar iskancinsa a duniya bai taɓa amfani da mai daɗin Marwa ba, tana da komi na jikinta ya ji, ga uwa uba kuma ya sami yanda yake so. Hakanan hankalin shi ya ƙara fara tashi, ya ƙara ba ma kansa haƙuri da yi mata uzuri ta ɗan warware. Yana faɗin haka ya miƙe ya fita ya shiga motarsa ya nufi gida. Yana shiga ya ga Baba Zulai tana ta zagayen falo. Ya yi murmushi ya haye sama ya ce, ki shirya zan yi wanka na zo na kai ki ki zauna da ita. Binsa ta yi da kallo a fili ta ce, to Alhaji, amma a zuciyarta mugu kawai har murmushi yake, ya ci lafiyayyiyar yarinya da ba wai koɗaɗɗiyar matarsa ba. Daga ganin yanayin yarinyar na san za a fafata da ita. Shigewa ta yi ɗakinta ta ɗauko mayafinta ta shiga kicin ta ɗauko kayan abincin da za a yi wa bawa Marwa idan ta farka. Bai jima ba ya fito sannan da wani ɗanyen yadi baƙi ne mai tsadar gaske. Abin da ya fara yi ya yi masa kyau, hakanan yake ta zuba murmushi, wani farin ciki yake ji a ransa da shi kansa bai san na miye ba. Yana fitowa ya zauna a dining ya haɗa tea a gurguje ya sha da plantain and chips. Ya miƙe ƙwalawa Baba Zulai kira ta fito suka tafi. Lokacin da suka je an yi nasarar farkawarta, amma kuka take sosai na tausayin kanta, tunda take a duniya bata taɓa jin azaba irin wacce take ciki yanzu ba. Zuciyarta na yi mata zafi da tsanar mutum mara imani irin Alhaji. To wai dama irin wuyar da ake ji kenan har wasu suke iskanci suke mayar da shi sana'a. Da wannan tunanin ta ji an buɗe ƙofar an shigo, ta buɗe idonta tar akan mai shigowar. Idanunta ya faɗa cikin nasa, bata san sanda ta saki wata ƙara ba, jikinta yana ɓari saboda tsabar firgici. Da sauri ya ƙaraso gurinta ya riƙo hannunta ya ce, sannu, ina ne yake miki ciwo? Ƙoƙarin ƙwace hannun ta tana wani irin kuka mai ban tausayi. Tana cewa, don Allah na roƙe ka ka sake min hannuna, kada ka kashe ni da rashin imaninka. Na sani rayuwata ba ta da wani amfani a gurin kowa kamar yadda ka faɗa, amma Allah ɗaya halicce ni kuma na roƙe shi ya ɗauki rayuwata tun kamin wannan lokacin ya ƙi ɗauka. Na san yana da plan a kaina, ka cuce ni Alhaji, ba zan taɓa yafe maka ba. Rufe mata baki ya yi jikinsa na ɓari, ransa ya yi mugun ɓaci ya ce, a'a kin ga 'yar marasa tarbiyya, kada ki sake zagi na, wallahi shaƙe ki zan yi na aika ki lahira na kashe banza aikin banza kawai. Ke dan ma Allah ya taimake ki na yi amfani da ke shine za ki yi hauka, to ki nutsu wallahi babu ruwana da baki da lafiya, ko asibitin Murtala ce ke sai na sauke miki hauka banza kawai, shashasha mara asali. Yana faɗin haka ya juya ya fice a mugun fusace. Ganin fitowarsa ne ya sanya Baba Zulai shiga ɗakin. Da gudu ta ƙarasa gaban gadon ta ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Marwa, meye hakan, meye Alhaji ya yi miki?
Kuka take sosai kamar ranta zai fita, tana cewa, "Allah na roƙe ka ka ɗauki rayuwata na huta. Allah ka sani duk duniya ban taɓa jin ciwon gorin rashin asali ba sai akan wannan bawan naka. Allah me yasa ni ma baka gatanta ni ka bar ni tsakanin iyayena ba, ko da kuwa su ne suka fi kowa talauci a duniya, ko da kuwa mahaukata ne. Allah me yasa baka kashe ni ba tun kafin wannan rana?" Kuka ita ma Baba Zulai take mai tsima, ta rungumo ta jikinta tana kuka har da majina, ta ce, "Shi Alhaji Marwanu ne ya yi miki gorin nasaba?" Cikin kuka ta ce, "To ko bai yi min ba na sani ba ni da ita. Kai cona da na fito daga gurɓataccen gida mara daraja a idon kowa, me yasa suka rabo ni da gatana inda babu mai yi mun gori?" Sake rufe mata baki ta ce, "Ki yi haƙuri, insha Allah duk wanda ya miki gori kika ji ɗaci a ranki gaba shine zai ji kunya da izinin Allah. Sai kin zama mota a duniya, sai kin zama abar misali, abar kwatance. Ki yi haƙuri, kada ki rinƙa sanya wannan damuwar a ranki. Wallahi na sani budurcinki kawai ya isa ya zame miki makamin sace zuciyar Alhaji Marwan. Tun da ke ce mace ta biyu da ya fara ɓarewa a leda, Juwairiya ta shuɗe, labarinta ya kau, yanzu ke ce kaɗai kike da wannan matsayin, saboda haka ko bai raga miki don komai ba zai raga miki domin wannan haka." Baba Zulai ta rinƙa kwantar mata da hankali har dai ta samu ta yi shiru da kukan tana sauke ajiyar zuciya. Miƙewa ta yi ta haɗa mata ti ta bata ta sha. Bata sha na kirki ba saboda baƙin ciki da damuwar shekara da shekarun da ta haɗu da wacce take ciki yanzu ya haifar mata da wani malolan a zuciya. Mu kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke tsaka daga cikin littafin nan mai suna Wacece Ni Sanadin Kukana. Ku danna subscribe sannan da alamar ƙararrawa, ku ci gaba da bibiyan mu domin jin wace waina za a toya a cikin wannan littafi. Sannan kuma shin Marwa za ta ƙwace kujerar Hajiya Ra'isa a wannan gida? Menene makomar Hajiya Ra'isa kuma da kuma shi Alhaji Marwan ɗin?